Hotunan bawan Allah nan ne ke trending a social media biyo bayan abin da ya faru tsakaninsa da jami'an ƙasar Saudi Arabia wanda suke harami. Waɗanda ya ba sani ba, wannan sunansa Umar Nazir, wasu kuma su ce masa Nazar, babban soja ne a ƙasar Iraki, domin har ya kai matakin lieutenant colonel, kana haziki kuma jajirtacce. To babban dalilin da ya sa hotunansa ke yawo a media, an wayi gari da jami'an ƙasar Saudi Arabia na harami sun kama shi. Bayan ya je ya gabatar da wata umara, ya wallafa wani bidiyo da ya ɗauka a wurin inda yake wa ƙasar Isra'ila addu'ar karyewa tare da yi wa Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah, addu'ar Ubangiji Allah ya yafe masa.
اللهم عليك باليهود والإسرائيليين، اللهم ارحم روح الشهيد البطل المجاهد السيد حسن نصر الله، اللهم آمين، اللهم اجمعه بجده.
Biyo bayan ɗaukar wannan bidiyo ne sai wallafa shi a shafinsa, kuma bidiyo ya tafi viral. Bisa wannan dalili ne wanda kalaman ciki sun yi against ɗin wata ƙasa ko wannan yasa security da ke Saudi Arabia suka kama shi. Kamar yadda aka ce report ɗin ya zo ne daga ƙasar Iraki, su ma tuni labari ya iske su. Inda wannan kamun da aka yi masa tuni ya ja cece kuce a halin yanzu. Wasu na alakanta saboda ya faɗi ƙasar Isra'ila da Yahudu, yana gaya wa Allah cewa waɗannan mutane gare ka suke, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Saboda haka a idon duniya wannan kalma ta munana. Wasu kuma suka ce a wannan magana saboda ƙasar Saudi Arabia ba ta bukatan a zo ƙasanta ana taɓa wasu ƙasashe ko makamancin haka ne yasa aka kama shi. Babbar tambayar da ya kamata mu fara ajiyewa a nan shine, ku ana ku tunanin kuna ganin cewa kuwa addu'ar da yawa Isra'il da Yahudi ce ta sa aka kama shi, ko kuma post ɗin bidiyon da ya tafi viral shine dalili yasa aka kama shi? Allah ya samu dace. Ku ci gaba da bibiya, akwai sababbin updates suna nan zuwa.
Subscribe my YouTube